Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'awatihi wa istanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci. A wata 'yar gajeriyar tsokaci ce, ko kuma mu ce jan hankali ko wayar da kan al'ummanmu game da wani zance da na ga wani baubawan bawa ya gabatar, tare da cewa duk wanda ya san mu ya san harka na raddi kuma da martani ba namu ba ne. Amma idan muka ga wani mara lissafi ko mara kan gado ko mai kwancaccen ƙwaƙwalwa yana neman ya jefa al'ummanmu cikin halaka, mun ɗauka cewa wajibi ne a kanmu da gwargwadon ɗan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya fahimtar da mu kuma ya ganar da mu na cewa wannan abin ɓata ne, mu zo mu ainihin kira al'ummanmu, mu nuna musu hatsarin wannan abin. In magana ne, a warware ta da magana ta ilimi. Idan kuma aiki ne wanda aka yi ta a bayan fage, sai a fito da ita fili saboda al'umma su gane ta. Wani bawan Allah wanda ni ban ma san sunan shi ba gaskiya, amma dai na mai take da Baubawan Bawa, wanda wannan Baubawan Bawa ya zo da maganganu na shirme na hauka, irin maganganun da ya saba yi a kowane lokaci. Duk wanda suke bibiyansa a kafafen yada bayanai irin na zamani, kowa ya san halin da Najeriya take ciki. Abin da muke nema a Najeriya a yau shine Allah Madaukakin Sarki ya azurta mu da shugabanni na gari, mutanen kirki, bi ghaddin nazar, ba tare da duba cewa wannan mutanen wato 'yan ƙungiya kaza ne ko 'yan ɓangare kaza ne ko 'yan fati kaza ne ba. Abin mamaki, sai na ji wannan bawan Allah da awace wace an jima da aka wuce ta a Najeriya, amma tun da shi yana ƙoƙarin bankaɗo abin da yake cikin tafiyarsu da kuma ƙungiyarsu da ɗariƙarsu, dole sai ya fito da wannan barnan ya ci gaba da yaɗa ta. To Allah Madaukakin Sarki ya tona mu wannan fahimtar taku asiri tun a lokacin da iyayen gidanku suka ɗauko ta, suna ainihin ƙoƙarin nuna ta a cikin al'umma. Malaman wancan zamanin sun tunkare su. Da yake an samu ci gaban zamani da wayewa irin na wannan lokaci, aka waye gari ire-irenku wato sun daina faɗin irin wannan guban. Yau sai gashi abin mamaki, mun ɗaya daga cikinsu ya zo yana faɗin wannan maganan. Ɗan uwa, bari in danna muku bayanin sai ku ji, sannan kuma sai mu yi nakadinta a ilimance. Ga abin da yake cewa nan.
Da mu zabi dan Izala, gwara mu zabi Kirista. Da mu zabi dan Izala, gwara mu zabi arne. Da mu zabi dan Izala, gwara mu zabi kowane irin musulmi. Gwara mu zabi kowane irin musulmi. Waye ba za mu zaba ba a Nigeria? Shine dan Izala. Dan Izala ba za mu zaɓe ka ba. Pantami ba za mu zaɓe ka ba. Buba Shehu ba za mu zaɓe ka ba. Da ire-iren ku kaf ba za mu zaɓe ku ba. Billahi la ilaha illa huwa. Duk wani dan kwangila, duk kuma wanda yake ɗari kaɗan kuɗi ya je ya zaɓe ku, shi da Shehu Tijjani sun rabu. Billahi la ilaha illa huwa. Muna ɗarika ne ala basiratin, ba daga jahilci ba. Ran da ka yadda ka zauna da makin Shehu Tijjani, ka bar ɗarikarsa. Ba ɗan halak ɗin da zai zauna a inda ake zagin ubansa. Ko akwai? Inda sai da ɗan shege shi ne zai abokanci makiyin babansa, shi ne zai zauna da mai zagin babansa. Ɗan zani anguwa ne, amma ɗan halal ba zai yadda ya zauna da mai zagin babansa ba. Ba zai
To jama'a, kun ji abin da wannan bawan Allah yake cewa, ko Alhaji Ali ake ce masa ko wane, ni gaskiya ban ma riƙe sunansa ba, amma na mai take da Baubawan Bawa. Tsakani da Allah, halin da muke ciki a Najeriya, duk mutumin da yake mai hankali ne, ba mahaukaci ba, sannan kuma ba yaro ƙarami ba ne, ba kuma ɗan son zuciya ba, ya san mun wuce irin wannan lokacin a Najeriya. Halin da muke ciki na rashin tsaro, na rashin ingantaccen magani asibiti, na rashin ingantaccen karatu a jami'o'i, na rashin hanya lafiyayye wanda al'umma suke kai da komowa a cikin ƙasan, da ire-iren waɗannan abubuwan, irin matsalolin wutar lantarki da makamantansu. Duk wanda yake muraƙaban waɗannan abubuwa to zai gane cewa mu yanzu a Najeriya da kuma jihohinmu na Najeriya, abin da muke buƙata shine wane ne shugaban da zai zo ya mana aiki. Wannan shugaban ko da ba musulmi ba ne, ko da kafiri ne, in zai mana abin da muke so, abin da dokar tasu demokuraɗiyya ta ce shine adalci, wallahi irin wannan shugaban muke buƙata. Ba mu da bukatan wani ɗan Izala ko wani ɗan ɗariƙa ko wani ɗan kaza ko wani ɗan kaza.
Amma irin wannan maganar da wannan mutumin yake faɗi, za ku gane cewa yana faɗin maganan ne a babin jin haushi da baƙin cikin 'yan Izala. Naku shugabannin ko naku shehunan, ba wanda ya hana su shiga siyasa. Idan Ibrahim Makari ya fito takara, in mun tabbatar da cewa yana da record na wato nagarta game da ainihin jagoranci, wallahi za mu ce a zaɓe shi, za mu ce a zaɓe shi, ba za mu ce kar a zaɓe shi ba. So wayar da kan da nake so zan ma mutane a nan, jama'a, mu duba irin wannan magana tasa da hatsarin da take ɗauke da shi da kuma rashin buƙatan ta irin wannan zamanin. Na san cewa waɗanda suke harkan ɗarika a makance, ma'ana idon su a kulle, za su yi kabbara su ga cewa wannan lalle abin da ya faɗa gaskiya ne. Amma abin da muke magana shine, ba din Pantami yana ɗan Izala ba, ba din Sanata Shehu Umar Buba yana ɗan Izala ba. Waɗannan mutane, a je a binciki rekodin ayyukan da suka yi. Ai sun riƙe madafun iko kafin yanzu su zo su ci a zaɓe su gwamnoni. Ɗaya gwamnan jihar Gombe, ɗaya gwamnan jihar Bauchi. Tun kafin su ce a zaɓe su wannan kujerun, shin ba su riƙe wani madafin iko ba? Ba a ga nagartansu ba? Ba a ga ƙwarewansu a aiki ba? Ba a ga iyawansu ba? Ba a ga inda suka yi daidai suka cancanci a sake zaɓen su ba? Maganar da muke yi kenan. Da na batun wannan ɗarika, dan yanzu halin da muke ciki a Najeriya, ɗan Izala ne kawai ke cin ƙaniyan shi, ko ɗan ɗarika ne kawai ke cin ƙaniyan shi, ko Kirista ne kawai? Ga tambaya, wannan shugaban naku da ke kai yanzu, ɗan Izala ne ko ɗan ɗarika ne? Eh, ɗan Izala ne ko ɗan ɗarika ne? Idan ɗan ɗarika ne, ɗan ɗarikan Tijjaniya ne ko kuma ɗan ɗarikan Kadiriya ne? Idan ɗan Izala ne, ɗan Izalan Kaduna ne ko kuma ɗan Izalan Jos ne, ko kuma ɗan ba ruwanmu ne? Mu je mun yadda musulmi ne, amma halin da ake ciki a Najeriya, an ware 'yan Izala kawai ke cikin wannan halin, ko kuma 'yan ɗarika kawai ke cikin wannan halin? Wa'annan bandit da suke kama mutane a daji, don Allah 'yan Izala ne ko 'yan ɗarika ne? Billahi allazi la ilaha illa huwa, kaso 99.9 na bandit da suke daji duk 'yan ɗarika ne, duk 'yan ɗarika ne. Wannan ya nuna cewa sai mu yi condemning 'yan ɗariƙu gaba ɗaya, mu ce ba ruwanmu da su saboda sun saba wato ƙa'idan shehunanmu na sunna na da da na yanzu? Ba haka ba ne ba. Idan ana maganan aiki, ana maganan cancanta, aje irin wannan shirma ake a gefe. A yanzu halin da muke ciki a Najeriya, ba wanda bai cin kaniyan shi. Wannan shugaban wani iri ne shi? Wani iri ne shi? Ɗan Izala ba sa cikin kuncin rayuwa? Ɗan ɗarika ba sa cikin kuncin rayuwa? Duk tsananta ma al'umman da ake yi, akwai ɓangaren da ba sa cikin wannan tsananin? So irin wannan magana na wannan mutumin jahilci ne da rashin sanin ilimi da rashin sanin wayewa irin ta zamani. A dokan demokradiyyar da aka zo da ita, sun ce akwai wasu ƙa'idoji guda shida wanda a demokradiyyance mutum in ya cika waɗannan ƙa'idojin ya zama shugaba adali wanda ya cancanci a zaɓe shi. Sannan a dokan Musulunci, kowa ya sani akwai sharuɗa guda biyar wanda duk mutumin da ya cika su, wannan shine imamu adil da aka zo a zaɓe shi. Haka irin wannan magana, magana ce na marasa lissafi. Kuma ina kira zuwa ga 'yan uwanmu 'yan ɗariƙu da 'yan Izalan da kowa da kowa, irin wannan magana mun wuce ta a wannan zamanin. Kar wani ya zo ya tallata muku wani ɗan takara da cewa ai wani ɗan kaza ne ko wani ɗan kaza ne. Kar ku yarda da wannan. Abin da ake magana akai, mu gani a kar. An ce da kare ana biki a gidanku, ya ce in gani a kar. Da haka duk wanda aka ce ya cancanta, ba ruwanmu da aƙidansa, ba ruwanmu da ɓangaren da ya fito. Abin da muke duba kawai, wannan ya cancanci demokradiyya ya jagorance ba matsayin shugaba. Idan ana maganar shugabanci na addini, a nan ne za mu zo mu yi daddala a duba abin da ya dace, amma demokradiyya muke magana. Da haka shugaban da zai kawo mana ɗauki a halin da muke ciki a yau, wallahi shi muke buƙata. Ba irin wannan magana na waɗannan mutanen waɗanda gaba ɗaya duniya ta yi gabas su kuma sun yamma ne. Yana so ya dawo da duniya shekara 1000 baya, wanda an riga an wuce wannan lokacin. Maganan da muke a yanzu, halin da muke ciki, wane ne zai kawo mana ɗauki? Wane ne zai kwatanta? Wane ne zai yi abin da ya dace? To sun duba sun ga waɗannan mutane guda biyu, Professor Isa Ali Ibrahim Pantami da Sanata Shehu Umar Buba. An duba an ga wato ga su dai 'yan Izala ne, kuma babu inda za a kama su a aibanta su. Idan da gaske kana kin Pantami ne, me yasa ba za ka je ka ɗauko rekod ɗin abin da ya a baya ka aibanta shi da shi ba? Idan kana kin Shehu Buba, Shehu Buba ya yi majalisa, ka je ka bincika rekod mana, ka nemo laifuffukansa, ka ce ba za mu zaɓi Shehu Buba ba saboda abu kaza, abu kaza. Amma sai ka ce dan yana ƙin Shehu Tijjani, yana ƙin Shehu Ibrahim. Na rantse da Allah, ko Shehu Tijjani ya dawo duniya yanzu, in dai zai zo Najeriya a yi shi ɗan Najeriya, billahi la ilaha, wannan shirman naku sai ya ajiye ta. Ko Shehu Ibrahim ya zo Najeriya yanzu, in zai dawo kuma ya zama ɗan Najeriya, wallahi sai ya yi watsi da wannan maganan banzan irin taku. Ba zai ci gaba da cewa duk wanda ba ɗan ɗariƙa ba kar a zaɓi. Ɗan ɗariƙan guda nawa kuke da su waɗanda za su iya gwamna? Guda nawa kuke da su wanda za su iya yin shugaban ƙasa? Shi kenan a zauna tun da ba ku da shi kuma kowa ya rasa.
Saboda haka mu ba za mu yi wannan ba. Yau in Professor Makari ya ga dama ya fito takarar gwamna a jihar Kaduna, in ya cancanta za mu je a zaɓe shi. Ba abin da ya dame mu da cewa ai saboda ɗan ɗarika ne, ai a ba ruwanmu da wannan. Mu muna duba cancanta ne da dacewa. Da haka ina kira zuwa ga al'umma waɗanda suka ga wannan bidiyo su yi ƙoƙari su yaɗa mana ita ta shiga cikin al'umma, sannan kuma a mayar masa da gubansa, hasadan da kuke da shi da waɗanda suka cancanta kuma bisa ganin daman Ubangiji ya kaddara sun fito a cikin gidan sunna. Wallahi wannan sai dai kuma ci da ita, kuma haka za a ci gaba da gudana. Abinda Allah ya ga dama ya kaddara shine zai faru. Allah madaukakin sarki ya tsire mana imanin mu. Da haka babawan bawa sai ka je kuma ka ɗauko wata hikimar, amma wannan Allah madaukakin sarki ya tona maka asiri a kanta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.